Shayi me ya samu wai wasu mutane suke sharaɗi sharaɗin da baya cikin hukuncin Allah? Manzon Allah ya ce dukkan sharaɗin da baya cikin hukuncin Allah, ko ya kai sharaɗi 100, manzon Allah ya ce ɓatacce ne. Manzon Allah sai ya bayyana musu haƙiƙanin hukuncin Allah. Manzon Allah yake cewa alwala'u liman a'ataq. Alwalaici na wanda ya ‘yantar da bawa ne. Na wanda ya ‘yantar da bawa ne. To don haka a nan in za ka jingini gona, kama mai gona sharaɗin cewa sai in kai za ka noma ta, wannan jingina ta tabbata, amma wannan sharaɗi naka sharaɗi ne ɓatacce. Dole shi mai gona shi zai noma gonarsa. Allahumma sai dai in ara maka yayi, je kana ara maka shekara 1 ko shekara 2 ka noma ni karɓi kayana. Shi kawai in dai ka jingini kayan mutum ya karɓi kuɗinka ya baka kayan shi, wannan in wasu kaya ne kai su za ka yi ka aji. Bai ya halatta ka yi amfani da kaya. Misali mutum ya jingina ma babur ɗinsa, to sai ka kai ka ajiye shi. Ran da ya kawo maka kuɗinka ya ja babur ɗinsa ya tafi da shi. An gane ko? Sabani da da ake ba mu labari lokacin tufa tana da ƙaranci, wai idan mutum ya jingini riga sai ya yi ta sa ta, sai ta tsufa sai ya ajiye wuyan. Ka san wuya shi da wuya yake tsufa, sai dai riga ta tsufa ta bar shi. Ran da ka kawo masa kuɗin shi sai ya ɗauka ya baka. To wannan duka sabanin shari'a ne. Kayan jingina ba a amfani da su, ma'ana wanda ya jingina baya amfani da su sai da izinin mai shi. In sharaɗi ka masa, wannan sharaɗi ne ɓatacce. Dole za a sanya ƙafa a shure shi. Na'am. Kamar mi? Na'am. Kamar aka yi yaya? Wai hotuna da jahilan alhazai suke yi. An gane ko? Wai bai ɓata hajji? Zai iya ɓatawa, kwata-kwata ya ruguza ladanta. Akwai wanda lalle tun daga ba ma wai ya shiga jirgi ba, daga zaran ya shiga kar zai fara ɗaukan hoton shi yana turawa, yana ɗorawa akan Facebook da sauransu. Saboda duk abin da mutum zai zo da shi na ibada, in yayi dan a gani a faɗa, to wannan ya ruguza ladansu. Allah ya faɗa, man kana yuridu la'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid. Thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhamuman madhura. Wa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'yaha wa huwa mu'min, fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. A suratu Yunus, man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Dukkan waɗannan ayoyi suna bayani akan abin da ya shafi riya. Idan aka ce riya shine ka aikata aiki na ibada domin jama'a su gani su yaba su yi gaba su faɗa. Duk abin da ka yi don mutane su faɗa su yaba ka, to wannan sunan shi riya. Duk aikin da riya ta ɗarsu a cikinsa, wal iyazu billahi, ta ruguza shi. Ta ruguza shi. Kai ba ma don ka ɗora kan wani yanar gizo ko don ka ajiye domin wani tarihi baya halatta. Wanda kar mu manta mas'ala ta hutu ta gabata. Ko don tarihi baya halatta. Ka koma mazan jiya sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yadda suke ƙoƙarin ɓoye ibada. In dai ba ibadar da aka shar'anta bayyanar da ita, duk wani aiki da za su yi na ibada famar ɓoye shi suke. Akwai hadisi wanda wani lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake tambayar sahabbansa yake cewa a daren jiya a cikin kuwane ne ya ga wani mashi ya wuce, irin wannan wuta da zaka ga ta wuce. Wani sahabi sai ya ce, ya Rasulallahi, ni na gani, amma lokacin nan ina cikin wani yanayi, kunama ta halbe ni na kasa yin bacci.
Dan kar wani ya ga cewa yana nan yana ta ƙiyamun laili, yana ta karatun Alkur'ani. Sai ya ce, a kunama ta halbe ni na kasa yin barci. Hadisin da ya zo na la ruqya illa min ainin aw huma. To kaga a nan menene ƙoƙarin ɓoye aiki na ibada? Yadda magabatan ƙwarai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi fice akan haka. Aiki in dai ba wanda aka shar'anta bayyanar da shi ne a gaban jama'a don wasu su gani su yi koyi, to ba sa bayyana aiki. Duk abin da za su aikata na ibada sukan yi ƙoƙari su koyi tsakaninsu da Ubangijinsu. To amma wasu abubuwa da mutane suke zauwa da su a yau, wannan duka abubuwa ne ba komai yake haifar da su illa jahilci, jahiltar addini. A mutum bai sani ba tuntuni wal iyazu billahi ya ruguza ibadar shi. Don haka dole alhazai su kiyaye. Wannan ibada ce kuka je wanda kuke neman sakamakonta a gun Allah subhanahu wata'ala, to dole ku kiyaye, ku yi taka tsantsan duk wani abin da zai iya gurɓata muku ibada, ya tauye muku ladanta ko kuma ya ruguza ta gaba ɗaya, to ya zama wajibi mutum ya nisanta, don kar mutum ya je ya yi asara wal iyazu billahi ya yi wahala ta banza. Na'am. Idan aka ce mulhidi, daidai yake da kafiri. In ka ce mulhidi, ba kowa ba ne mulhidi illa wanda ya kafirce ma Ubangiji. Domin shi in aka ce al-ilhad, asalin kalmar min al-lahad ne, al-lahad shine al-mail, karkacewa. An gane ko? To me ake nihi da ilhadi a nan? Ana nihi da ilhadi in ka ji an cewa na mulhidi ne, to wanda kwata-kwata ma wani bin bai addinin ma bai yarda da shi ba. Kamar misali wanda zai yi musan samuwar Allah subhanahu wata'ala, ko ya yi musan cewa kwata-kwata ma babu wani addini, shi a aƙidar shi kawai ba maganar wani addini. To waɗannan su ne ake kiransu mulhidai. Idan aka ce mulhidi, abin da ake nihi kafiri. An gane, tare da cewa kuma kalima ta ilhad takan zo akan aikata wani aiki na sako, aiki wanda yake na zalunci. Kamar yadda can Ubangiji ta'ala yake faɗa, wa man yuridu fihi bi ilhadin bi zulmin nuziqihu min azabin alim. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala da dukkan wani dangi na yabo, mamallakin kowa da komai gaba ɗaya, wanda ya sake ƙaddara haɗuwarmu a wannan yammaci na ranar Lahadi. A yau muna 15 ga watan Zulƙa'ada, hijira ta manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1444, Wanda ya dace ma 4 ga watan 6 shekara ta 2023. Lokaci ne takaitacce wanda muka saba gabatar da takaitaccen darasi na hadisi daga cikin wannan littafi mai albarka. Littafin da ake kiransa da suna Riyadus Salihin. Kafin darasi na yau, muna da wani bayani takaitacce wanda yake da alaƙa da faɗakarwar da muka yi kafin darasi a sati da ya wuce, na wani al'amari da ya faru, ko mu ce da ke faruwa a wata ƙauye daga cikin ƙauyukan Damagaram, ƙauyen da ake kiranta da suna Mashaya. An gane ko? Wanda duk galibin ruwan da ake sha a nan jihar Damagaram, wanda yake zauwa daga wajen Gogo, galibin rijiyoyin a can suke. Idona ya nuna mana su a yau. Sunan ƙauyen Mashaya. Wanda bayani ya gabata, wanda mafi yawan jama'a sun ga hoton bidiyo da yake yawo. A wannan ƙauye wasu suna ɗawafi da wani dutse da makayi, wasu sun zo ɗaukan wani ruwa suna ce masa ruwan waraka ko kuma ruwan albarka, haka wai ake kiran shi. To shine a yau da wasu ‘yan uwa du'at muka ɗan yi wata tawaga muka tafi, muka je muka samu mai garin, muka zauna da shi, wanda kafin mu zauna da shi ya haɗa mu da, duk da cewa kafin da muka je ba mu iske shi ba, sai muka iske wani dai ɗan uwan shi wanda shi ya mana jagora, muka tafi muka ga dukkan waɗannan wurare. Wurare ne kusan guda uku. Wuri na farko da aka kai mu, an ce wuri ne wanda shi waya annabi ne ya zo ya sauka a wurin. Ya sauka a nan, ya ɗauki ruwa ya yi arwalla. Wannan gu da aka gwada mana shi, wurin an maida shi ƙaton rami, an here wurin, ana zawa ana kwalbar ruwa, ana sha, wasu su yi wanka wai da sunan cewa neman waraka. Kafin mu bar wannan wurin, sai da muka ga wadda ta zo ta shiga ciki, wata yarinya ta shiga tana kwalho ma wata tsohuwa, ta zo da wata robarta za a kwalho mata wannan ruwa. Wannan wuri na farko. Sannan aka kai mu wani wuri na biyu, wanda yanzu ruwan da aka yi na shekaran jiya da jiya ya ɗan cinye wurin. Wani dutse ne inda wai shi annabin da ya zo ya ajiye kwacciyarsa da sandar shi, kuma ga inda taguwar shi ta gurfana. Kuma akan dutsen sai aka gwada mana wani zane, wai ga nan an rubuta Muhammad ne. Ya ringa famar nuna mana wannan shine mimun kin, in aka yi wannan shine hasabe, wancan shine mimun, wannan shine dal. Muna girgiza kai dai kamar mun yarda mun amince. Ka san in kana so ka kama mutum da hujja. Yayi ta nuna mana dai. Daga nan kuma hannu sai ya maida mu kan wani dutse, sai ya ce ga san hannuwan shi inda annabin ya hau dutsen ya yi sallah, kuma ga san gwiwoyin shi. Kuma a wancan dutsen ya ce akwai sunan shi babba, aka je shi ma aka nuna mana wani abu aka tsaga, aka ce wannan shine mimun ƙin, wannan shine ha'un, wannan shine mimun, wannan kuma shine dalun ƙin. A nan shi wani bahullaci ne mai suna Dabo, a wata irin rumfar shi a zaune, shi ne yake irin wannan, yake ma mutane bayani in an je. Da wani a gefe da 'yar sandar shi da ɗan kwano da 'yan canji a ciki inda ake zuba sadaka. Da wata mata akan dutse ta zo ta fuskanci gabas a tsakiyar rana kawai da tauzinta sija take, ita ma ta zo addu'a ce take. Nan ne inda mutane suke hawa suke sallah. Sannan daga nan muka wuce aka kai muri na uku, shi wannan dutse wanda ake ɗawafi da shi. Wanda shi wannan dutsen da ake ɗawafi da shi, daga gefensa akwai wani ɗan dutse da duka dutsen ya ɗan dullo ɗan kaɗan ne, tunda za ka ga kekirar baƙin a jikin shi. To Wannan dutsen an ce a nan shi ma annabin ya yi alwala. Ƙasar da take wurin, wallahi yanzu in ka shiga ina tsammani sai an sa maka kuranga za ka mutu in ka saki. An yi rami, duka mutane sun kwashe ƙasar wurin. Kai, a yanzu wannan wuri buwaji 10 bata cike wannan wurin ƙasar da aka kwashe. Mutane duk sun kwashe ƙasar wannan, sun je suna jikawa suna sha. Wal iyazu billahi, sai guba suke sha. To aka zo a jikin wannan dutse shi ma ake famar nuna mana sunan cewa ga sunan Muhammadu ya bayyana a jikin shi. Kuma da wannan katon dutse guda biyu wanda ake ɗawafi a jikinsa, shi an ce a can sama ke akwai suna da kuma san gwiwoyin shi da wannan. Kuma da jikin yana famar nuna mana cewa nan ma ga sunan shi ne ya bayyana, har da wani dutse can ma aka ce akwai kuma Allahu shi ma ya bayyana a jikin. To lokacin da muke tambaya, muka zo muka zauna da mai gari da su waɗannan masu bayanin, mu su ma mun musu tambaya, muka ce wai yaya wannan al'amari ya faru? Sai ake ba mu labarin cewa akwai wani mutum ne a dirin daren 27 na wannan azumi, wai daren Lailatul Qadr, a mafarki aka nuna masa wannan wurare. Da aka wayi gari ya zo ya diba, ya diba, ya diba, tun daga dirim ya taso ya zo wainan mashaya. Da ya diba, ya diba, ya gane lalle wurin da aka nuna masa ne. To sai ya samu wasu yara, sai ya turo su na su je su bayyana wannan wurare. To akwai wani a gefe yana aikin kwari, aikin garka, sai ya ga yara sun kusa guda 20 suna kai kawo, su je su zo, su je su zo. Sai yake tambayar su, sai suka ce masa ai wani ne ya ba su labari ya ce annabi ne ya bayyana ya sauka a nan. Annabi ne ya sauka a nan, ya ɗauki ruwa ya yi alwala, gasan shi akan dutsen, kuma da wancan dutsen da wannan duka aka bayyana abin. Ran da ya faru ya bayyana ran sallar azumi, kamar yadda shi mai gari ya faɗa mana, ran sallar azumi mutane suka ringa cincirundo ana zuwa ana zawa. Shine yake cewa aƙalla za ka samu mutane sama da 1000 a wurin. Ya ce kai ba ma wannan ba, ya ce har daga Maraɗi mutane sun ringa tashi suna zawa. Ya ce daga nan wajen Turmini ina ne, ya ce duk kwana biyu mota sai ta yi lodi, mota kusan, ya ce sai ka samu mota sama da 20. Yau ma abin da ya sa ba mu tarar da mutane ba, saboda an yi ruwan shuka, mafi yawan mutane duk suna gona. In ka je wurin, ya ce kamar kasuwa. To alhamdulillahi, Allah ya saka ma hukumanmu da alkhairi. Lalle shi mai gari ya tabbatar mana ƙaura na Dirmi ya kiraye shi, shi kuma daga can aka kiraye shi, shi ma daga sama. Aka ce ma mai gari ga abin da yake faruwa kuma ya je ya hana. Ya ba su uzurin cewa wannan jama'a shi a karan kanshi ba zai iya hana su ba, saboda al'amari ne wanda yake ba na wasa ba. Amma su hukuma su zo su gani da kansu. Ya faɗa mana cewa har an turo hukuma sun ga duka yadda yanayi. To amma har yanzu a hukumance an ce an dakatar da abin, amma har yau mutane suna kai kawo, wal iyazu billahi. Kuma shi kanshi mai garin sai da ya tabbatar mana laihin nan, ya ce ba na kowa ba ne, na malamansu ne, saboda malamansu su suka ɗarme ma abin gindi. Saboda daman shi malamin ƙauye ai suna ya tara, an gane ku? Ana kiransu da malamai wasu a ƙauyen, amma ba malamai ba ne. Kuma malaman na hakika na gaskiya akwai su a ƙauyen waɗanda suke a ɓoye, amma ‘yan kaɗan ne. To waɗannan malaman su suka ɗarme ma abin gindi. Ya ce inda sun bayyana ma jama'a wannan al'amari ba haka ba ne, ya ce da tuntuna an ɗau mataki. To a lokacin nan ya mana bayani gaba ɗaya, muka ɗan ja hankalinsa, muka nuna masa ranka ya daɗe mai gari, matsayinmu na ‘yan uwanka ne musulmi, muka taso mu zo wannan al'amari domin mu haƙiƙance mu ji menene yake faruwa.
Na mu yi ma juna nasiha don mu gudu tare mu tsira tare kamar yadda ake faɗa. Muka ɗan kwatanta masa shi al'amari na neman albarka ibada ne. Ba a neman albarka da wani abu sai abin da shari'a ta shar'anta neman albarka da shi. A kaikaice muka ɗan nuna masa, ranka ya daɗe, muka mashi misali a hankalce, muka ce dai kai da kanka ka san da cewa a doron ƙasan nan babu ɗaki wanda yake ma'abucin albarka mai daraja sama da Ka'aba. Inda a ce ƙasar Ka'aba da wannan ana jiƙa ta a shanye, ai da wani abu ba zai rage ba. Kaga sai aka nuna mana yadda ake neman albarka da Ka'aba shine zagaya ta yin ɗawafi. To a taƙaice dai duka ‘yan uwa suka ɗan tofa bakin albarkacin bakinsu akan wannan al'amari, amma al'amarin fa ba wasa ba ne. Wallahi muna tattaunawa da shi kawai wani mahaukaci daga gefe da ya zabura, mu fa ba wanda zai raba mu da annabi, mu fa annabi muna tare da shi. Wanda, subhanallah, shi kawai wai mun zo mu raba su da annabi. Mu fa ba wanda zai raba mu da annabi. Wallahi mafi yawan su mutanen nan sun yi imani da wannan al'amari. Sun yi a nan ba mu gusa ba sai ga wani yaro matashi saurayi ya zo, wanda ya kamata ma a ce wannan wani lebura ne ko wani wannan, tun daga kasan mu tafiyar shi kwana biyu, tafiyar kwana biyu ya zo neman albarka ne ya zo shi ma wannan wurin zai zo ya yi addu'a shi da wannan. Ba mu bar wannan wurin ba. To dai a nan abinda muke so mu ƙara jan hankali ga hukuma, wannan nauyi ne a kanta. Mun faɗa mun maimaita ba wanda kuma mun yi bayani wannan haƙiƙanin shirka ne da Ubangiji subhanahu wata'ala. Duk wanda ya nemi albarka da abin da Allah bai shar'anta a nemi albarka da shi, to tabbas ya yi shirka da Ubangiji subhanahu wata'ala. Kamar yadda bai ƙoƙarin karantar da jama'a aƙida. Duk ba komai ba ne wannan matsala illa rashin aƙida. Rashin aƙida, rashin karantar da mutane tauhidi, wallahi shine duk yake janyo irin wannan matsala. Amma duk wanda za a karantar da shi aƙida ingantacciya, to duk abin da yake ba shari'a ba, to da zaran ya gan shi hankalin shi ma ba zai karɓa ba. Domin lafiyayyen hankali yana gane abin da yake daidai da wanda yake ba daidai ba. Saboda hankali ba ƙaramin makami ba ne Allah ya ba ba, wanda za ka iya rabe abin da yake daidai da wanda yake ba daidai ba, sai dai hankalin shi kaɗai ba za ka wadatu da shi sai ka haɗa da shari'a. Shari'a kuma ita take jagorancin hankali, ba hankali ba yake jan shari'a. Shari'a take wucewa gaba, hankali ya biyo ta baya. Duk da cewa insha Allahu ta'ala na san Malam Muktar in ma ya yi bayani akan wannan ko kuma yana nan yana tattara bayanai akan wannan al'amari, insha Allahu kenan mai yiwuwa ko darasi mai zuwa na ranar Alhamis kenan ku tarya insha Allah. Tunda dai al'amari ne wanda yake a cikin yankinsu. Larabawa ku suna faɗa sahibul baiti a adrabi mafi, mai ɗaki shi yafi kowa sanin abin da yake cikin ɗakin shi. Don mu wannan yanki ba mu taɓa zuwa ba in ba yau ba, kuma dai duka dai bayanai ne muka same su a wurin ɗaiɗaiku daga cikin jama'a waɗanda suke wato jagororin wannan yanki. Allah ya ganar da mu gaskiya kuma ya tabbatar da mu a kanta. Darasi da ya gabata da taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala mun tsaya mun gama baban da ke bayani game da abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na wato girmama rantsuwa ta ƙarya da gangan, ma'ana girman laifinta a gun Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda bayani ya gabata, hadisi na ƙarshe a baban shine hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As, Allah ya ƙara musu yadda, ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah yake faɗa alkaba'ir, manyan laifuka, al-ishraku billahi, hada bautar Allah da wani, shirka da Ubangiji subhanahu wata'ala shine laifin da babu wani laifi sama da shi. Gane ko? Shirka ita ce kokuwa a cikin dukkan wasu manya-manyan ayyuka na zunubai. Domin shirka ita ce laifin da Allah ya yi alkawali duk wanda ya mutu a kanta ba zai gafarta masa ba. Kuma shi ne laifin da Allah ya yi alkawali duk wanda ya mutu yana shirka, makomarsa ita ce wuta, Allah ya haramta masa aljanna. Allah ya haramta masa aljanna, kamar yadda ya faɗa innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Sai ya ce wa uququl walidain, ga mahaifa, saba ma mahaifi ko mahaifiya su ce da ɗansu i kaza ko kuma daina kaza, ya ƙi yi musu ɗa'a, to wannan laifi ne wanda yake daga cikin manyan laifuka, bayan shirka babu wani laifi sama da shi. Wanda bayani ya gabata, duk abin da mahaifa za su umarci ɗansu cewa i kaza ko daina kaza, to farko sai ya ɗora shi akan sikeli na shari'a. Wannan umarni da mahaifansa suka bashi ko wannan hanin shi da suka yi, in dai babu saba ma Allah, babu saba ma manzansa, to ya tabbata wajibi ne, dole ne ya ma mahaifansa da'a. An gane ko? Dole ya yi musu da'a matuƙar babu saba ma Allah, babu saba ma manzansa akan duk abin da suka ce masa yayi ko kuma ya daina. Sai ya ce wa qatlun nafsi, wato da kisan kai, kashe rai ba tare da haƙƙi ba, to wannan shine laifi na uku daga cikin manyan laifuka, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya mana bayani. Saboda shi jinin ɗan adam tsada gare shi. An gane ko? Kisan kai ba ƙaramin laifi ba ne. Ka ruguza halitta ta Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya samar da bayan shi, ya halicci bayan shi saboda wasu hikimomi nashi, kai kuma ka zo ka kashe ran. To shi yasa al'amarin kisan kai yake da girma a gun Allah subhanahu wa ta'ala. Yana daga cikin abin da zai nuna mana girman kisan kai, kisan kai na ganganci sakamako shine a kashe mutum kamar yadda ya kashe. In an rangwamta maka an yafe na ka biya diya, to kar ka yi tsammanin cewa wani ɗan kuɗi ne wanda yake bai taka kara ya karya. A kaɗan ko kuma a ƙiyasce diya ta rai a yanzu kusan miliyan 70 ce. Miliyan 70. Saboda duk dinare ɗaya jika 70 yake. Waɗanda suke amfani da kuɗaɗe na zinare, diya ta rai sai an ba da dinare 1000. Sai kamar lissafi jika 70 70 su dubu nawa ne? Miliyan 70. Kaga ashe ran ɗan adam ba kayan wasa ba. In raƙuma ne 100 za a ba da, in shanu ne 200 za a ba da, in tumakai ne ko awaki 2000 za a ba da, in dirhami ne ko 12,000 za a ba da. Wanda kuma ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, farkon abin da za a fara hukunci a kan shi a ranar kiyama abin da ya shafi shi. Saboda laifin kisan kai ba ƙaramin laifi ba. Sannan sai ya ce wal yaminul gamus, da rantsuwa ta ƙarya. An ambace ta da al yaminul gamus domin takan dirmiyar da ma'abucinta cikin zunubi, ƙarshe kuma ta dirmiya shi cikin wutar jahannama, wal iyazu billahi. To shine a wata riwaya wani ba ƙauye ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, mal kaba'ir, ya manzon Allah, menene manya-manyan laifuka? Kaga wannan tuntuni yana da masaniyar cewa laifuka sun kasu kashi biyu, akwai manya akwai kankana. Kamar yadda Allah ne ya kasa su kashi biyu, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu Nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisi sahihi yake cewa wannan, yake cewa as-salawatul khams wal jumu'atu ila al-jumu'a wa ramadanu ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna idza ijtunibatil kaba'ir, aw kama qala. To shine ya ce mal kaba'ir, menene manya manyan laifuka ya manzon Allah? Qala, manzon Allah sai ya ce al-ishraku billah, hada bautar Allah da wani. Qala, sai ya ce thumma madha, sannan sai mai? Qala, manzon Allah ya ce masa al-yaminul ghamus, sannan rantsuwa ta ƙarya. Qultu, sai na faɗa na ce wa mal yaminul ghamus, ya manzon Allah, mecece al-yaminul ghamus? Qala, sai ya ce allazi yaqtati mal imri'in muslim, ya'ani bi yaminin huwa fiha kadhib. Rantsuwar da mutum zai yi ta ƙarya don ya ci dukiyar musulmi. Duk wanda zai yi rantsuwa ta ƙarya don ya ci haƙƙin musulmi, to wannan rantsuwa tashi ita ce ake kiranta al-yaminul gamus. Rantsuwar da take dirmiye mai ita cikin zunubi kuma ƙarshe ta dosa shi cikin wutar jahannama, wal iyazu billah, Allah ya kare mu. Kaga a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanya ta a layi na huɗu a cikin manya-manyan laifuka. Bayan shirka da Ubangiji subhanahu wata'ala da rashin da'a ga mahaifa da kisan kai, rantsuwa ta ƙarya domin mutum ya ci haƙƙin musulmi ita ce ta zo a layi na huɗu. Don haka wannan yana nuna mana laifinta ba ƙaramin laifi ba ne, wanda kar mu manta kafin wannan hadisi mun wuce da hadisi, duk wanda ya yi rantsuwa ta ƙarya don ya ci dukiyar musulmi, Ubangiji ta'ala ya wajabta masa shiga wuta a ranar kiyama, kuma Allah ya haramta masa aljanna. A wani hadisi zai haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala yana mai cike da fushi a kansa. Duk wanda Allah ya yi fushi da shi a wannan yini, wal iyazu billahi, jahannama ita ce makomar shi. Allah ya kare mu. Za mu tashi babi na gaba. Alal musannif rahimahullahu ta'ala, babu nadbi man halafa ala yamini fara'a ghayraha khairan minha an yaf'ala dhalika al-mahlufa alayhi thumma yukaffiru an yamini. Ana Abdurrahman ibn Samurah radiyallahu anhu annahu qala: qala li Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: wa idha halafta ala yamin fara'aita ghayraha khairan minha fa'ati alladhi huwa khair wa kaffir an yaminik. Muttafaqun alayhi. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama qala: man halafa ala yaminin fara'a ghayraha khairan minha falyukaffir an yaminihi وليفعل الذي هو خير. رواه مسلم. وعن أبي موسى رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إني والله إن شاء الله لا أحلف على يميني ثم أرى خيرا منها إلا كفرت عن يميني وأتيت الذي هو خير. متفق عليه. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لأن يلج أحدكم في يمينه في أهله آثم له عند الله تعالى من أن يؤتي كفارته التي فرض الله عليه. متفق عليه. قوله يلج بفتح اللام وتشديد الجيم، أي يتمادى فيها ولا يكفر. وقوله آثم هو بالثاء المثلثة، أي أكثر إثما. Malam Allah ya ji kansa na faɗa, wannan babi ne wanda ke bayani game da abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam na mustahabbancin duk wanda ya yi wata rantsuwa sannan ya ga wani abin da ya yi rantsuwar a kansa ya fi alkhairi game da rantsuwar da ya yi, to ya aikata wannan abin da ya yi rantsuwa cewa ba zai yi ba, sannan ya yi kafara game da rantsuwarsa.
Misali, kai ne ka yi rantsuwa ka ce wallahi sai ka yi kaza, ko kuma ka ce wallahi ba zan yi kaza ba. To sai ka ga wani abin da ka yi rantsuwar ya fi abin da ka yi rantsuwar a kan shi alkhairi. To a nan sunna ce mustahabba, an so ka je ka aikata wannan abin, ka karya rantsuwarka kuma ka yi kafara. Kamar misali, kai ne da ɗan uwanka kana ƙoƙarin kyautata masa domin zumuntar da take tsakaninka da shi, sai kuka ɗan samu rashin zuttuwa, sai ka yi rantsuwa da Allah ka ce wane daga yau ba ni ba shi, duk wata taimakawa da nake masa daga yau na dina. To a nan cika rantsuwarka shine ya fi alkhairi ko kuma kyautata ma ɗan uwanka? Kyautata ma ɗan uwanka, domin kyautata masa wajibi ne, sadar da zumunta wajibi ce. Yana daga cikin sadar da zumunta shine taimaka ma ɗan uwa wanda yake mabukaci. To don haka a nan ba a so ka zarce akan wannan rantsuwa ka ce a ni na yi rantsuwa na ƙare da shi. Wannan rantsuwa abin da ake buƙata ko kuma mu ce ya zama wajibi, ka karya wannan rantsuwa ka taimaka ma ɗan uwanka, in ya so ka yi kafara. Saboda dama akwai ƙa'ida taqdimul maslaha arrajiha, kuma akwai taqdimu wannan taqdimu dar'il mafsada arrajiha. Duk abin da aka gane cewa maslaha ce tsantsa ita ta furin jaye akan barnar, to dole a gabatar da ita. Duk abin da kuma barna ce tsantsa, ma'ana barnar ta fi rinjaye, to dole a ije wannan barna. To shine a taƙaice a nan malam ya mana wannan babi, ya zo mana da hadisin Abdurrahman ibn Samura, Allah ya ƙara masa yadda, na faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da ni, wa idza halafta ala yamini. Manzon Allah ya ce masa in har kai wata rantsuwa, fara'aita gairaha khairan minha, kaga wani abin da kai rantsuwar yafi alkhairi game da rantsuwar da kai, manzon Allah ya ce masa fa'atil ladzi huwa khairu, je ka ka aikata abin da shine tsantsar alkhairin, wa kaffir an yaminika. Manzon Allah ya ce in yaso kai kafara game da rantsuwarka. Gane ko? Kai kafara game da rantsuwarka. Kamar yadda lokacin da aka yi ma Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kasafi, to wasu bayan Allah sun tsoma bakinsu a cikin wannan al'amari, wanda daga cikin waɗanda suka tsoma bakinsu akan wannan jita-jita akwai Misbah, Allah ya ƙara masa yadda, wanda ɗan ‘yar uwar Abubakar ne, Allah ya ƙara masa yadda. Abubakar shi yake ɗaukan ɗawainiyarsa, yake bashi ci, yake bashi sha, yake taimaka masa. To ganin cewa ya tsoma bakin shi akan wannan kasafi da aka ma Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abubakar Allah ya ƙara masa yadda sai ya rantsuwa ya ce daga yau ya yanke dukkan wani taimakawa da yake masa da ciyarwar da yake masa. To shine Ubangiji ta'ala sai ya turo sako daga saman bakwai, wala ya atali ulul fadli wana wala ya atali ulul fadli wasa'ati minkum an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Ubangiji ta'ala ya ce ma'abuta saura da yalwa, Ubangiji ta'ala ya ce kar su yi rantsuwa akan cewa ba za su taimaka ma danginsu waɗanda suke na kusa da waɗanda suke miskinai da waɗanda suke muhajirai. Ubangiji ta'ala ya ce wal ya'fu wal yasfahu, su yi rangwame su kau da kai su manta abin da aka yi musu. Sai ya ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, shin ba kwa so Ubangijinku kuma ya gafarta muku kamar yadda kuka gafarta ma bayinsa, kuka kau da kai kuka yafe kuka manta abin da suka yi muku na cutarwa? Sai ya ce wallahu ghafurur rahim. To a lokacin nan Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, ya yi kafara akan wannan rantsuwa da yi, kuma ya ci gaba da taimaka ma ɗan uwarsa. To shi yasa wannan ƙa'ida ce, duk lokacin da ka yi rantsuwa akan wani abu kace ba zan yi kaza ba ko zan yi kaza, to sai ka tsaya ka kalla abin da ka yi rantsuwa akwai wata maslaha wadda take rajiha ko kuma akwai wata mafsada wadda take rajiha. In har akwai wata barna wadda ta fi rinjaye a cikin abun, to ka cika rantsuwar ka kakkai kafara. Amma in ya kasance akwai maslaha rajiha, ma'ana alkhairi, abin da ka yi rantsuwa kace ba za ka yi ba ya fi rantsuwar da ka yi alkhairi, to abin da ake so ka karya rantsuwarka ka aikata wannan abu. Shine kenan muka yi misali, ka yi rantsuwa saboda kun samu rashin zutuwa da ɗan uwanka, kace ba kai ba shi daga yau, ka yanke alaƙa da shi. Wanda sadar da zumunta ko wajibi ne, kaga maslaha ce rajiha, domin Allah ya wajabta mana sadar da zumunta, yanke zumunta haramun ne. To don haka a nan na cewa kai kayi rantsuwa ai baka ƙara zuwa gun wane wane, ka yanke alaƙa da shi, to abin da ya zama wajibi ka karya wannan rantsuwa ta ka kai kafara, domin sadar da zumuntar shine yafi alkhairi akan cika wannan rantsuwa taka, domin abu ne wanda Allah ya wajabta maka. To don haka misali wani aiki ne na alkhairi sai kai rantsuwa kace wallahi ni ba zan je ba, in dai kaza ne ni ba zan tafi ba. To a nan abin da ya kamata, kar ka zarce akan rantsuwar, ka karya rantsuwar taka ka je, in ya so daga baya ka yi kafara, ko kuma kafin ka aikata abin ka yi kafara, kamar yadda bayani zai zo. Shine a nan shi Abdurrahman ibn Samura, Allah ya kara masa yadda, yake faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da ni, wa idza halafta ala yamini, in har kayi wata rantsuwa, fara'aita gairaha khairan minha, kaga wani abin da kai rantsuwa a kansa yafi alkhairi game da rantsuwar, manzon Allah ya ce fa'atil ladhi huwa khair, ka je ka aikata abin da shine alkhairi, wa kaffir an yaminika, manzon Allah ya ce kai kafara game da rantsuwarka. Kaga wannan hadisi yana nuna mana ba a buƙatar mutum ya zarce akan rantsuwa, matuƙar abu wani abin da yi rantsuwar ya fi rantsuwa alkhairi, to ba a buƙatar ka rantsi wannan ka zarci. Abin da ake buƙata ka yi ƙoƙari ka karya wannan rantsuwa, in ya so ka yi kafara. Sannan malam ya zo da hadisi na biyu a baban hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, na faɗa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa, man halafa ala yamini, manzon Allah ya ce duk wanda yi rantsuwa, fara'a ghairaha khairan minha, yaga wani abin da yi rantsin yafi alkhairi game da rantsuwar da yi, manzon Allah ya ce falyukaffir an yaminihi, yayi kafara game da rantsuwarsa, wal yaf'al allazi huwa khairun, ya aikata abin da shine alkhairi. An gane ko? Ya aikata abin da shine alkhairi. Shi ma wannan hadisi kenan kamar bayanin abin da ya kunsa bayanin hadisin da ya gabata. Kenan duk lokacin da kai rantsuwa ba zan yi kaza ko zan yi kaza, to sai ka tsaya ka auna. In ka samu akwai maslaha wadda take mai rinjaye, abin da kai rantsuwar akan shi wani abin ya fi shi alkhairi, kenan a nan sai ka karya rantsuwa ka zo ka aikata wannan abu. Sana hadisi na gaba, hadisin Abu Musa, Allah ya kara masa yadda, yake faɗa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa inni wallahi insha Allah. Manzon Allah ya ce lalle ni rantsuwa nake da Ubangiji na in Allah ya so. Manzon Allah ya ce la ahlifu ala yamin, bazan taɓa yin wata rantsuwa thumma ara khairan minha, sannan in ga wani abin da yafi rantsuwar da na yi alkhairi. Manzon Allah ya ce wallahi illa kafartu an yamini, face sai na yi kafara game da rantsuwata, wa ataitu allazi huwa khair, naje na aikata abin da shine alkhairi. Kenan kaga wannan sunna ce qauliya fi'liya. Can manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ne ga Abdurrahman ibn Samura.
Manzon Allah ya ce masa in har kai rantsuwa kaga wani abin da kai rantsuwa ya fi rantsuwar da kai alkhairi, manzon Allah ya ce karye rantsuwar ka kai kafara. Kuma haka hadisin Abu Huraira. To a nan manzon Allah da kanshi ne yake gaya mana, ya ce shi fa ba zai taɓa yin rantsuwa, kuma sai da ya kawo rantsuwa yayi da Allah, ya ce wallahi insha Allah, inni wallahi insha Allah, rantsuwa nake da Allah, insha Allah, in Allah ya so. Manzon Allah ya ce la ahlifu ala yamini, ba zan taɓa yin wata rantsuwa. Thumma ara khairan minha, sannan in ga wani abu wanda ya fi rantsuwar da na yi alkhairi. Manzon Allah ya ce illa kafartu an yamini, face sai na yi kafara wato game da rantsuwa ta, wa ataitu allazi huwa khair, in je in aikata abin da shine alkhairi, abin da ya fi rantsuwa. Manzon Allah ya ce zan je in aikata shi, rantsuwar da na yi in karya ta in yi kafara a kanta. Don haka waɗannan hadisai guda biyu dukkansu suna nuna mana cewa idan mutum ya yi rantsuwa to ya tsaya ya auna cewa ni ba zan yi kaza ba, ai na yi rai na rantsi, ai ba zan yi kaza ba. To sai ka tsaya ka auna wannan abin da ka ce ba za ka yi ba, da shi da rantsuwar taka wanne ne ya fi alkhairi. Shi ne muka yi misali, kun samu rashin zutuwa da ɗan uwanka, kana taimaka masa kace ni daga yau na yanke alaka da shi, ni na yi rantsuwa da Allah. To a nan sai ka tsaya ka auna, cika rantsuwarka shine yafi alkhairi ko kuma taimaka ma ɗan uwanka. Kenan haka a duk abin da ya bujuro maka kai rantsuwa sai ka tsaya ka auna. To shine a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu cewa duk rantsuwar da muka yi, in dai ga wani abu wanda ya fita alkhairi, to mu karya rantsuwar mu yi kafara. Sannan hadisi na gaba, hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, na faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa la an yalajja ahadukum fi yaminihi fi ahlihi, wato ɗayanku da zai zurfafa ya zarce wato game da rantsuwa da yayi game da iyalinsa. Ma'ana iyalinka suka fusata ka, sai ka ce wallahi daga yau na yi rantsuwa da Allah sai an yi sati guda ba zan ba da kuɗin cefane ba. Ba da kuɗin cefane ku ai wajibi ne. Da shi da cika rantsuwarka sai ka auna wanne ne ya fi alkhairi. Ko kuma wani abu wanda yake na kyautatawa da kake musu, sai ka yi rantsuwa da Allah ka ce wallahi ni ba zan koma yi muku kaza ba. Manzon Allah ya ce lalle ɗayanku da zai zurfafa ya zarce game da rantsuwarsa fi ahlihi game da iyalinsa, sun masa ba daidai ba, yayi rantsuwa ya ce daga yau shi ya yanke kaza ba zai koma yi musu ba. To asamu lahu indallahi, shine yafi yawan zunubi gare shi a gun Allah, min an yu'tiya kafaratahu allati faradallahu alaihi, na da zai ba da kafara wadda Allah ya farlanta masa. Ma'ana kai kana ganin cewa in ka karya rantsuwa kamar kayi laifi, to zarcewa a cikin rantsuwar shine yafi laifi a gun Allah. An gane ko? Na ka zarce a cikin rantsuwar ka ce a ni na riga na yi rantsuwa ai ba zan koma yi musu kaza ba. To wannan shine yafi yawan laifi a gun Allah subhanahu wata'ala akan karya rantsuwar da zaka yi kai kafara. Kenan ka karya rantsuwar ka yi kafara, wannan shine yafi sauƙi a gun Allah akan zarcewa a kanta. Kenan a taƙaice dai shi ma wannan hadisi yana nuna mana cewa in dai kai rantsuwa kaga wani abin da kai rantsuwa yafi rantsuwa alkhairi, to ka karya rantsuwar ka je ka yi kafara. Kuma wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya mana misali ne da iyali, saboda haƙƙin iyali ya fi girma, amma ba dan ya taƙaita ba. Ko ma wane ne da za ka yi rantsuwa ka ce a ni na riga na yi rantsuwa ai ba zan yi ban ni ƙara yi ma na magana. Kana ganin cewa in kai masa magana ka yi laifi ka karya rantsuwa, to kafara da za ka yi ka karya rantsuwar kai masa magana, wannan shine ya fi alkhairi. Me yasa? Saboda tsakanin musulmi da musulmi in ma sun samu rashin zutuwa, to abin da ake buƙata a yi ƙoƙari a sulhunta.
A sasanta da juna. Ka ce ka yi rantsuwa da Allah ba kai ba shi, ka ce a to aini na yi rantsuwa ba zan koma yi mishi magana ba, ba zan koma ziyarar shi ba. To wannan ya fi laifi akan wato karya rantsuwar. Ka ce ka zarce akan wannan rantsuwa ba za ka dawo baya, shi ya fi laifi a gun Allah akan karya rantsuwar. Kenan kaga a nan in ka karya rantsuwar laifi ne idan baka yi mata kafara ba. To ka karya rantsuwar baka yi kafara ba ya fi sauƙi akan zarcewa. Kamar misali ka yi rantsuwa iyalinka ba za ka yi musu kaza ba. To na ka karya rantsuwar ka aikata abin da ka yi rantsuwar shi ya fi sauƙi a gun Allah ga laifi akan zarcewa ka ƙi dawowa baya. Amma in ka rigai kuma kai kafara, wannan laifi na karya rantsuwa kuma ka goge shi, Allah ya goge maka shi. To a taƙaice waɗannan hadisai suna nuna mana cewa ita kafara kana iya gabatar da ita kafin ka karya rantsuwa, kuma kana iya jinkirta ta. An gane ko? Nan kenan abin da ya fiye maka sauƙi sai ka tsaya ka kalla. Kenan da kai rantsuwa cewa ba za ka kyautata masa ba, daga yau ka ƙari da shi. Sai aka yi maka nasiha aka nuna maka abin nan da kai ba daidai ba. To tun kafin ka ci gaba da kyautata masa kana iya yin kafara. Ko kuma bayan ka zo ka kyautata masa sannan daga baya ka yi kafara. Kamar yadda idan muka kalli wannan hadisi na farko a baban, mi manzan Allah ya ce masa fa'atil lazi huwa khairu, ka je ka aikata abin da shine alkhairi, sai ya ce wa kaffir an yaminika, sannan ka yi kafara game da rantsuwarka. A hadisi na biyu a baban hadisin Abu Huraira, kaga mi ya faɗa cewa bal yukaffir an yaminihi, yayi kafara game da rantsuwarsa, wal yaf'al allazi huwa khairun, sannan ya aikata abin da shine alkhairi. Kaga a wannan riwaya ta biyu sai ya gabatar da kafara akan aikatawa. A riwaya ta farko sai ya gabatar da aikata wannan al'amari akan kafara. Shi yasa malamai suka ce ɗayan biyu ne, kenan kana da zaɓi in ma ka gabatar da kafara ko kuma ka jinkirtar da ita. To wannan hadisi yana ƙara tabbatar mana ashe dawowa daga kuskure da mutum yake kai wannan wajibi ne. An gane ko? Abu ne kake yi yau da gobe sai ka gane cewa kuskure ne, to a nan ka tabbata ya zama wajibi ka dawo. Wannan kuma dawowa daga kuskure ba a ƙilga shi cewa wani kasawa ne ko wani aibi ne. An gane? Wani matsayi ne wanda ba kowa yake riskar shi sai namijin gaske. Abinda kake na kuskure ka saba yau da gobe, ka fahimci cewa kuskure ne, ka dawo ka daina, wannan ba kowa yake iyawa ba sai namijin gaske. Kuma wannan dawowa daga kuskure ba zai rage ma daraja da matsayi, sai dai ya ɗaukaka ma daraja a gun Allah subhanahu wata'ala, kuma ya ɗaukaka darajarka a gun bayansa. An gane ku? Shi yasa na manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum in ya gane cewa ga abin da yafi alkhairi akan abin da ya rantsuwa, to ya dawo ya karya rantsuwa ya kafara. Kaga wannan yana nuna mana dawowa ga barin kuskure. In dai ka gane abin da kake ba daidai ba ne, dole ka dawo ka gyara. Dole ka dawo ka gyara. Wannan kuma ba wani abun kushewa ba ne, ba kasawa bace. Wannan ita ce jarumta, kuma matsayi ne, daraja ce wadda take madaukakiya, ba kowa ba yake samun ta. Shi yasa ai muka yi bayani, ita tafiya ta sunna shine kullum famar da ake a gane menene daidai, a ci gaba da aikatawa, a gane menene ba daidai ba a daina. Ko shekara 100 aka yi ana abu, radda aka gane cewa abin nan kuskure ne, to dole a dawo a gyara. Wanda shi mumini daman ya duru ma alhaq, duk zagayen da yake tare da gaskiya, inda gaskiya ta yi shi a nan yake. Kenan duk abin da ka gane kuskure ne, to ka dawo ka daina. Ba ma lamarin addini, hatta da lamari na duniya, duk abin da aka gane kuskure ne fama ake a gyara gaba kar a koma. To balantana lamari na addini wanda daman wajibi ne, kullun neman gyara ne ake.
Nan insha Allah ya kamata mu dakata, da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan, kuskuren da muka yi Allah ya gafarta mana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa